Rikici na ƙara ɗaukar zafi tsakanin babban malamin addini da kuma gwamnatin Ibrahim Traore. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya wuce an kama babban malamin addini na ƙasar Burkina Faso, wanda kuma wannan malamin addini ya fito ya faɗi wasu maganganu ne akan gwamnatin ƙasar. Baccin an kafa dokoki kamar cewar lalle kar a yi sallah akan hanya, wanda kuma shi wannan malamin addini yake ganin lalle hakan ba daidai ne ba, wanda kuma a ƙarshe ya fito ya wasu kalamai, wanda bayan haka jami'an tsaron ƙasar suka kama wannan malamin addini. To amma kuma sai mabiyansa suka nuna cewar lalle su kuma ba za su yarda ba, wanda suka fito yunƙurin su tabbatar da cewar sun ƙwaci wannan malamin addini daga hannun jami'an tsaron 'yan sanda, wanda kuma ganin haka lalle aka yi maza aka tura sojoji suka dira wannan guri, inda a ƙarshe wa'innan mabiya nashi gaba ɗaya aka yi musu attack aka kama su. To duk da ana ganin kamar cewar wa'innan mabiya nashi da aka kama ana ganin rikici zai lafa kenan, to amma fa har yanzu rikici yana ƙara tashi a wannan ƙasa ta Burkina Faso, wanda lalle abubuwa suna ƙara yin tsami, wanda ba wai iyakar ƙasar ba, hatta maƙotan ƙasar lalle sa son shiga cikin wannan al'amari. Abin da zai baka haushi shine mafi yawanci za ka ga duk wani rigima da ake fama da shi a faɗin duniya ko kuma a faɗin Afirka nan, to za ka ga wani lokaci rigimar nan tana tasowa ne daga malaman addini, wanda dai kowa a zahiri malaman addini yana musu kallon mutanen kirki. Kullum suke cewa a bi Allah, a bi manzansa, sannan a bi uwa, a bi uba, sannan kuma a bi shugabanni a zauna lafiya. To amma kuma abin da zai baka haushi shine za ka ga duk wani tushe na ta'addanci, to mafi yawanci za ka ga lalle daga malaman addini yake tasowa. Idan ba ku manta ba, kowa san cewar akwai faɗa na Boko Haramun wanda an kwashe shekaru 20 ana fama da shi tsakanin Najeriya da Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Chadi, wanda wannan ƙasashe kowa san cewar a halin da ake ciki 'yan Boko Haramun suna yawan kai hare-hare. Kuma asalin wannan rikici shi kanshi na Boko Haramun ya faro ne daga malaman addini, inda wani malami ya bayyana a Maiduguri ana ce mai Muhammad Yusuf. A wannan lokaci ya fito ce lallai karatun Boko Haramun ne, sannan kuma gwamnati a lokacin nan ta kafa doka inda ta ce lallai dole kowa sai ya sa hular kwano. Amma shi a wannan lokaci wannan malamin addini ya kangare, ya nuna cewar wannan abin ba daidai ne ba, kuma ɗalibansa ba za su sa wannan hular kwano ba. To a lokacin kun san sojoji ba su da wasa, inda suka ce lallai sai an sa wannan hular kwano. A haka ba a sa ba, inda suke rigima da ɗaliban wannan bawan Allah, wanda kuma wani lokaci har takan kai sa kama shi a kai shi gidan yari a tsare shi shekara 1, shekara 2, wani lokaci a sake shi. To amma duk da haka wannan rikici lallai tsakanin shi da wayannan mutane bata kare ba, domin a wannan lokaci da ake rikici da Muhammad Yusuf akwai lokacin da mabiyansa suka fito sama da mutum 1000, su ma suna zanga-zanga kamar yadda mabiyan wannan malamin addini suka fito. To amma kuma a ƙarshe lallai sojoji a wannan lokaci suka kama su gaba ɗaya suka kashe su. Baccin sun kashe su kuma sannan a ƙara kama babban malamin addinin, wanda kuma baccin an kama shi a wannan lokaci shi ma aka tsare shi, sojoji suka yi mashi tambayoyi cewar lallai duk inda ya sanya da wasu mabiya a ƙasar nan tamu Najeriya, a lokacin nan sai da ya bayyana su ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma dukkanin sojoji a wannan lokaci an kamo su an kashe su, wanda kuma a lokacin ana tunanin cewar wannan faɗa na Boko Haramun ya riga ya zo ƙarshe. To amma sai dai daga baya babban matsalar da aka samu shine lallai sai babban almajirinsa wanda yake ja masa baki, lallai a wannan lokaci sai bulla, inda akan shi da kakin sojoji da kuma bindiga a hannunsa da kuma sauran wasu su ma da bindiga a hannunsu, inda suna gadinsa, inda a lokacin ya bayyana kasa shine lallai shugaba na wannan ƙungiya na biyu, wanda kuma tun daga wannan lokaci ne ya ɗauki alƙawari cewar ita wannan ƙasar tamu Najeriya da kuma maƙotanta lallai sai ya ƙara da su, in kuma har ba su ƙare ba to sai dai in sun zo sun bi addinin su na Boko Haramun. To a wannan lokaci kuma shugaban ƙasar Najeriya Umar Musa Yar'adua da kuma sauran shugabanni lallai suka nuna cewa lallai ba za su bi wancan tsari na Boko Haramun ba, inda shi kuma a lokacin nan ya ci gaba da kawo hare-hare a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda ya jefa dubban jama'a cikin tashin hankali, tunda har yanzu idan ka shiga yankin Borno wannan rikici da aka yi na Boko Haramun akwai ƙauyuku da dama wanda har abada lallai wannan ƙauyuku ba za su ƙara dawowa yadda suke da ba, domin wannan rikicin da aka yi lallai a jihar Borno akwai local government guda wanda ake kira Bama. Akwai lokacin da 'yan ta'addan Boko Haram suka ƙwace shi kwata-kwata ya dawo ƙarƙashin ikon su, wanda a lokacin masu da gwamnati ta sanar cewa lalle wannan local government sun ƙwace kuma ya riga ya dawo nasu. To amma daga baya zuwan wannan gwamna Zulum lalle shine ya tsaya ya sa jami'an tsaro inda aka fafata da wani 'yan ta'adda aka ƙwace wannan local government din da sauran gurare wanda 'yan ta'addan Boko Haram da dama suka ƙwace.
Ko da wani lokaci abin da muke ga malamai shine lalle bai kamata a ce a matsayin su na malamai ba, su da suke kiran jama'a su zauna lafiya, to bai kamata a ce lalle irin wannan saɓani yana bullowa daga gare su ba, domin ko da wani lokaci kamar yadda Hausa suke cewa daga ganin na gaba ne ake ganin zurfin ruwa. Yanzu wannan rikici da yake kunno kai a ƙasar Burkina Faso, lalle yanzu kaga an ga farkon sa, to amma ba a san ƙarshen sa ba, domin kun san ita rigima yadda take, a farko za a ga cewa lalle wani an fi ƙarfin sa, to amma kuma a ƙarshe sai ga shi ya zo ya samu rinjaye. Tunda kun ga wancan rigima da aka fara a ƙasar nan tamu Najeriya da 'yan Boko Haram tsakaninsu da gwamnati, a wannan lokaci ana ganin lalle gwamnati za ta samu galaba akan 'yan Boko Haram, tunda ana ganin an kashe su. To amma yanzu daga baya ku duba ku gani irin aika-aikar da suke mana a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kullum ne sai sun zo sun yi garkuwa da jama'a. Sannan hatta kuna gani jami'an tsaron sojojinmu da 'yan sanda da sauran 'yan sa kai, kuna gani yadda suke kama su suke musu kisan wulakanci. Kuna ganin a cikin shekara ɗaya ina ga a jihar Borno an kashe janar janar akalla ya kai guda biyar, wanda kuma kuna ganin asalin abin shi ma fa faɗa ne na addini irin wannan. To kaga kuwa ya kamata lalle wannan abu da ya taso a ƙasar Burkina Faso, to lalle shugaban ƙasar ya bi wannan abu a hankali, duk da dai ana ganin cewa lalle ita hukuma ta fi ƙarfin kowa. To amma wani lokaci za ka ga abin idan ya taso, za ka ga a zahiri kamar za a iya maganin sa, to amma kuma za ka ga abin ba za a iya maganin sa ba, tunda kowa san cewa ita wannan ƙasar Burkina Faso lalle tana daga cikin ƙasar da 'yan ta'adda suke yawan kawo mata harare. Sannan kuma wannan ƙasa ana ƙoƙarin kullun ka ga a samu a mata juyin mulki. To amma dai Allah ke kiyaye mutanen ƙasar, kake ganin wannan juyin mulki ba zai yi ba, domin tunda aka yi juyin mulki a ƙasar Burkina Faso yanzu kusan shekaru 3 kenan, lalle ake yunƙuri ya tabbatar cewa sai an mata juyin mulki, wannan an kawo hari akalla ya kai su 28, wanda kuma lalle har yanzu ba a samu nasara kai ba. To ko he kuma yanzu ga wannan rigima ta riga ta kunno kai, domin yanzu wa'annan 'yan zanga-zanga da aka ce yanzu an kama kusan mutum 100 daga cikin su, kuma an yi haka ne domin lalle a nuna musu ƙarfi gwamnati ta fi ƙarfin kowa. To lalle ai mabiya malamin nan ana ganin ba wai su kaɗai ne wa'annan ba, in an kama waɗannan to yanzu zaka samu lalle akwai su kuma suna nan baya, su kuma yanzu ba a san irin shirin da suke yi ba, domin duk mutumin da aka ce maka yanzu yana da mabiya, to lalle ko da bai da mulki, to taɓa shi lalle ba ƙaramin matsala ne ba, domin yanzu kowa da ya san shugaban 'yan Shi'a wanda kuna ganin Afirka nan lalle ya da ƙarfin iko, wanda kuma yanzu mabiyansa ni na tabbatar duk ƙasar da ya tunkara yanzu inda zai ɗauki makami zai kifar da wannan gwamnati. To amma ko da lokaci kun ga shi wannan malamin addini ba gurin da yake lalle a tashi hankalin al'umma ba, a'a, kullum gurin da yake a zauna lafiya. Kuna ganin irin kisan da ake masa na almajiransa, kullum ana kashe su. Sannan za ga duk inda ya mallaki dukiya gwamnati za ta kama ta rusa ta lalata. Sannan kuma za ga idan an je kotu, saboda an san cewa lalle shi zaman lafiya shine kudurinsa, za ka ga ko an kama shi an tsare shi, ko za ta ba da umarni cewa lalle a sake shi, kuma za ta ba da umarni a biya shi diya. To amma abin da yake ba mutane mamaki shine wannan babban malamin addini sai ka ga gwamnati ta kama shi an tsare shi shekara 5 ko shekara 6, sai ga duk dukiyarsa an san an lalata mai bai da komai. Amma kuma ikon Allah da zai fito daga gidan yari sai a ga yana ba da zakka, inda da dama mutane suke jin tsoron wannan malamin addini, inda ake gani to mutumin da aka yi mishi wannan cin mutunci ana ganin ana son lalle sai an wulaƙanta shi an talauta shi. To amma kuma sai a ga shi da yake a tsare ya fito kuma ya kama ba da zakka, sai a dinga tunanin to ina ne ya samu dukiya. Iya wannan kaɗai kaga ya ishi masu ƙoƙarin shirya mai zagon ƙasa su gane cewa lalle shi fa duk abin da gani lalle yardar Allah ce. Idan Allah ya riga ya yarda da kai, to duk wani mutum da yake bayan ƙasa wanda yake ƙoƙarin ce sai lalle sai ya rusa tafiyar ka, to fa ba zai iya ba, a ƙarshe sai dai ya bata lokacin sa. To haka ne wannan babban malamin addini, ni na tabbatar shi kanshi Ibrahim Zakzaky irin abubuwan da ake shirya masa na makirci da yunkurin an kashe shi, lalle da shi ke sa mutum ya mutu. To ni na tabbatar da shi ma tuni ya mutu ya bar duniya, domin yanzu Sheikh Ibrahim Zakzaky sama da shekaru 30 a ƙasar nan tamu Najeriya yana rigima da gwamnati, kuma ana kashe mabiyansa, kuma bai taɓa ɗaukar makami ya rama ba, saboda shi ya san cewa lalle duk wanda ya ɗauki makami lalle ɗan ta'adda ne, kuma shi bai da ta'addanci ba. To yanzu wannan babban malamin addini na ƙasar Burkina Faso da wannan rikicin yanzu ya taso tsakanin gwamnati da kuma almajiransa, to lallai kaga shi ma yanzu ba ƙaramin tashin hankali ake ciki ba. Wannan dai a zahiri mutane suna ganin kamar cewa yanzu wannan malamin addini an fi ƙarfin sa tunda an kama shi, sannan kuma an kama wasu daga cikin mabiyansa, tunda kun ga mabiyansa gwamnati bata riga ta san iyakar ko suna ne ba, sai dai a kama wanda aka kama. To amma ko da wani lokaci kamar da muke ga muku shine su ba nan ba a san shirin da sauran suke zuwa su yi ba, tunda kaga shi ma wancan malami na in Boko Haram lokacin da aka kama shi har aka kashe shi, lalle lokacin ba a harbi da bindiga, sannan ko ba a jefa bama bamai, wanda kuma yanzu wannan yan ta'adda na yan Boko Haram kowa san cewa suna daga cikin yan ta'addan da suka addabi wa'annan ƙasashe daga Najeriya, Niger, Mali, Burkina Faso, suna daga cikin yan ta'addan da suka addabi wannan yanki, wanda ko da wani lokaci lalle suna kai harare, suna kashe jama'a haka kawai. Wanda kuma ni ya tabbatar yanzu talakawa idan sun san cewa da akwai wani abu da za su yi na zaman lafiya da wannan yan Boko Haram a daina kama su ana kashe, lalle da sun riga sun yi, tunda abin ya riga gundure su. Wannan na tabbatar yanzu da fara faɗan Boko Haram zuwa yanzu sojojin gwamnati da yan sanda kawai da yan sa kai iya wanda aka kashe da za ka ji an faɗi adadin yawan su, to lallai sa da matuƙar yawa. To bana talakawa wanda su babu wata rana za ta fito ta faɗi ka gani a wa'annan jihohi, lallai baka ji an ce lallai su an kashe su ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wanda tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.
Kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun.
Wani abu ya faru a ƙasar Burkina Faso, amma dai kafin nan, wannan bidiyo da kuke gani a sama ba wai jami'an tsaro ba ne na 'yan sanda, a'a, waɗannan suna dai shirin zama jami'an tsaro na ƙasar Burkina Faso, amma yaya al'amarin ya fara? Inda wannan da kuke gani wani malami ne a ƙasar Burkina Faso ya fito yana wa'azi, kamar dai irin yana suka abubuwan da gwamnati take yi, sannan kuma a cikin irin wannan suka yana yin kamar abubuwan dai suna neman su kawo rikici a wannan faɗin ƙasar Burkina Faso, inda bayan tashin hankalin da ƙasar take fuskanta da 'yan ta'adda, sannan shi ma wannan malami ne wanda ya fito a irin maganganun da yake yana neman ya haddasa wani rikici ko ya kafa wata ƙungiya da wanda za ta kawo tashin hankali a cikin wannan ƙasa, tunda a yanayin wa'azin shi dai musamman yana dai kamar yana kawo barazana ga tsaro na ƙasar Burkina Faso, inda Kaftin Ibrahim Traore aka duba yanayin yadda wannan malamin yake wa'azi a wannan ƙasa, zai iya ƙirƙiro wato wata masifa wadda za ta zo gaba ɗaya ta cinye ƙasar Burkina Faso. Inda gwamnatin ƙasar ta ɗauki wato decision ɗin lalle a yi arresting da shi wannan malami domin a yi bincike a kan shi a kuma ja mai kunne. To shi wannan malami aka kama shi, bayan an kama shi mutane suka fito kan titi ana ta zanga-zanga. Aka kori wato jami'an tsaro na 'yan sanda da suka kama shi wannan malami suka kai suka tsare shi, sai mutane suka fito zanga-zanga a bakin wato police station ɗin nan domin a saki shi wannan malami, ganin cewa baya da laifi, gwamnati an zo an kama shi, kamar dai zanga-zanga akan kama shi da aka yi. To cikin waɗannan 'yan zanga-zangan an kama wasu, wasu kuma an kore su, wasu sun gudu. To waɗannan da kuke gani waɗanda aka kama ne daga cikin wannan 'yan zanga-zanga aka sa, to mu tunda mu jami'an tsaro ne, mu muke kare wannan ƙasa, sannan kuma shi wannan mutumin abubuwan da yake sun taka dokar ƙasar Burkina Faso, sannan kuma abu ne wanda zai ƙaro mana rashin tsaro, ya kawo mana tashin hankali a cikin ƙasa. To tunda ku kuna zanga-zanga, mu ko mu jami'an tsaro ne, idan wannan tashin hankalin ya zo mu ne za mu fara mutuwa kafin ma a kai gare ku. To tunda haka ne, to kuma ku dawo cikin mu. Su ne wannan da kuke gani, waɗannan 'yan zanga-zangar ne da aka kama, aka zo aka ba su uniform na wato jami'an tsaro, ana koya musu training domin bayan an koya musu training su dawo cikin jami'an tsaro, in za a je wajen fagen daga su riƙa ganin yanayin abubuwan da ake, su yi sha'awar za su so ƙasar su ta shiga wani tashin hankali bayan wanda ake ciki ko kuma yaya. Yanzu dai waɗannan an kama su ana koya musu training, za a zuba su cikin jami'an tsaro. Waɗannan wanda suka fito zanga-zanga, waɗanda aka kama wajen zanga-zanga a saki shi wannan malamin ne. An kama shi ne saboda ganin lalle wannan malamin idan aka bar shi zai iya tazo da wani tashin hankalin da zai mamaye ƙasar Burkina Faso gaba ɗaya. Su kuma da suka zo wannan zanga-zanga sai aka kama su aka watsa su cikin jami'an tsaro. In ba manta ba shine karo na farko ba, a kwanakin baya gwamnatin ƙasar Burkina Faso ƙarƙashin mulkin Ibrahim Traore an kama wani shi ma wanda wannan mutumin likita ne. Ya zo yana suka gwamnati a social media da sauransu, daga ƙarshe aka kama shi, aka ba a yi la'akari da aikin da yake ba, aka wato kai shi ga jami'an tsaro aka koya mai training. Yanzu haka yana cikin jami'an tsaro, in za a fita wajen daga da shi ake fita domin ya ga yadda abubuwan suke tafiya. Wannan abin cikin makamancin shi haka ya faru a Najeriya lokacin tasowar Boko Haram. Lokacin da Boko Haram ta taso, abin yana a hankali, gwamnati ta zuba ido tana gani, waɗannan malaman ba a dakatar da su ba, gashi yanzu har abin ya zo ya cinye ƙasar, ba inda tashi hankalin bai kai ba, musamman a yankin arewacin Najeriya. Ba inda tashi hankalin Boko Haram bai taɓa ba, kai ba ma wai a arewacin Najeriya, har ma da ƙasashen kewaye. Amma lokacin da abin ya fara kaɗan kaɗan, gwamnati tana gani, wasu masana sun yi gargaɗin cewa a dakatar da wannan malamin, aka bar shi ya ci gaba, ga irin tashin hankalin da zai iya haifarwa a wannan ƙasa, amma ba a ji ba, aka ƙyale shi ta yin abin da yake so. Gashi yanzu inda ta kai. To shigen makamancin haka su ma ƙasar gwamnatin jami'a wato Burkina Faso suke gudu, shi yasa suka dakatar da wannan malami tun abu bai yi nisa ba. Ba kuma wai an kama shi ba ne da nufin a illata shi ko wani abin na, a'a, za a ja mai kunne ne, sannan kuma za a sako shi daga ƙarshe. Amma dai ana so a nuna abubuwan da yake yi ne ba su da amfani, abu ne wanda za su kawo tashin hankali a cikin ƙasar Burkina Faso. Tunda yanzu haka akwai wani malami makamancin irin shi wanda yake a ƙasar Mali, daga ƙarshe ya zo ya haɗa kai da gwamnatin ƙasar wato ainihin a su Faransa, su ƙasar Algeria da sauransu. Yanzu haka da shi ake kulle dukkanin wasu abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Mali na tashin hankali. Yanzu haka baya cikin ƙasar, ya tare ya koma Algeria. Shi ma sakamakon irin abubuwan da yake yi za su kawo tashin hankali, gwamnati ta yi yunkurin kama shi, da ya samu ya tsere. Yanzu haka yana ƙasar wato ainihin Algeria ne, ina ga a zaune. Wannan dukkanin wani malami da ya taso da abin da aka ga zai kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma, matakin da ya kamata gwamnati ta riƙa ɗauka kenan na dakatar da shi wannan mutumin. Ba wai a bar abu sai ya girma sannan kuma a zo a riƙa neman solution ba, tun da ga solution tun da farko aka bari har abin ya girma. Wannan abin da ya faru kenan. Waɗannan su kuma yanzu za su koma cikin jami'an tsaro domin su ci gaba da aiki da gwamnatin ƙasar Burkina Faso. Ya kuke gani akan wannan al'amari?
A yau, a yanzu, misalin ƙarfe 12 da wani abu, a yanzu haka na biyo Na rana.
Na rana kenan.
Na biyo titin Rijiyar Lemo, daidai layin Ɗan Rimi. A yanzu haka magana da nake, 12 na rana da 'yan mintuna, an zo cikin baburi na, an kawo wa mutum sara. Allah ya taimake shi ya ba da waya. To bai ba da waya ba, amma ni an sari baburi na. Jama'a da aka farga aka yi kansu, Allah ya ba da iko dai ba su kwaci waya ba, amma suka faɗa cikin unguwar. Adda ce a yanzu haka, adda ce. An sara min baburi na a yanzu haka da adda. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni sunana Ɗaha Shafi'u Adafa, wanda aka fi sani da Adafa, wanda yake zaune a Kunya a gidan Gobirawa. Abin da yake faruwa tsakanin gada ta Rijiyar Lemo zuwa nan daidai gidan man Musa Mai Lafiya, mutanen gari suna fitowa, mu 'yan adaidaita sahu su fito su inga firgita mu, ana wa fasinjan mu ƙwacen waya, ana saran mana ƙarafa, wanda wannan abu bai cancanta ba. Ko mutum dai in dai da imani a tattare da shi, abin da yake bai kamata a ce yan gari ba. Hukumominmu kuma suna ji suna gani, tsakanin wajen akwai division ɗin 'yan sanda a wajen, amma daga mun ɗan faka a bakin titi sai a zo a ce an kama mu. Amma ga waɗannan suna firgita mu, mu da muke ɗaukan jama'a muke tasarrafi da su, amma hakan ba zai sa a zo a kawo mana ɗauki ba, mu da muke tafiya da rayuwar al'umma. A yau, a yanzu, misalin ƙarfe 12 da wani abu, a yanzu haka na biyo Na rana.
Na rana kenan.
Na biyo titin Rijiyar Lemo, daidai layin Ɗan Rimi. A yanzu haka magana da nake, 12 na rana da 'yan mintuna, an zo cikin baburi na, an kawo wa mutum sara. Allah ya taimake shi ya ba da waya. To bai ba da waya ba, amma ni an sari baburi na. Jama'a da aka farga aka yi kansu, Allah ya ba da iko dai ba su kwaci waya ba, amma suka faɗa cikin unguwar. A nan area suke, ma'aikatan sun san su, tunda suna zuwa, mu ba mu sani ba. Suna zuwa su ba da wani abu ne su fito ko, amma mu dai ba za mu ce ba, amma dai suna fitowa nan bakin hanya, musamman a yanzu da ake aiki, go-slow yakan haɗuwa, sun mai da sun samu abin da suke so a wannan go-slow'n, su zo su ta'addancin su, su abin da suke so. Suna haifar mana da barazana ta firgici da muke firgita mu fita daga yacin ba mu san ma ina za mu kai baburin ba, tunda yanzu ka zo ka ji a ɗan sahu, an zo an firgita ka, tunda gudu kake ya za a yi ka tsira da rayuwarka. To kaga baka san inda zaka je ka kai fasinjan naka ba, tunda da rayuwar al'umma kake tafi.
Wani irin makami suke ɗaukowa?
Adda ce a yanzu haka, adda ce. An sara min baburi na a yanzu haka da adda. Eh to, asara dai zan je a sauke tamfal ɗin, a ɗinke mun, amma ya a rufe mun. Yauwa, wannan kuma sai abin da mai gyara ya gaya mun, amma dai in dai za a ɗinke wajen, sai an sauke tamfal ɗin a za a ɗinke.
Sanda abin ya faru, ya ka dinga ji a ranka?
Na je zuciyata babu daɗi, zuciyata har yanzu ƙirjina yana bugawa, sakamakon hakan bata taɓa kasancewa da ni ba.
Me kake fata kira ga rundunar 'yan sanda ko kuma wasu waɗanda suke da faɗa aji?
Ina jan hankali da ba su shawarwari, wannan nauyi ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora musu a kansu, su yi ƙoƙari sauke nauyin da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora musu. Wannan aiki nasu amana ce suka ɗauka, za su yi da rayuwarsu, za su kare rayuwar al'umma. Ina jan hankali duk wanda yake da yawu da zai fito ya hana wannan abu da yake faruwa akan titin mu na zuwa Rijiyar Lemo. Kowa ya san a halin da titin ne yake ciki. Muna kira da mahukunta su kawo mana ɗauki akan wannan abu da yake faruwa da mu. Mu direbobin adaidaita sahu, mu inga kula da waɗanda za mu ɗauka. Wallahi wani zubin wannan da zaka ga an ƙona ɗan sahu, an ƙona wancan, an ƙona ɗan sahu, wallahi wani zubin ba mu ne ɓarayin ba, fasinjan cikin mu, cikin baburin, wallahi su ne ɓarayin. Zaka ga daga an kama adaidaita sahu sai a danna ma wuta, a ce A ce mai adaidaita sahun ma ɓarawo ne. Wallahi wani zubin ba haka ba ne ba. An ga tsaya an ga bincike akan irin ƙona baburan adaidaita sahu da ake yi.
Jama'a, kun ji cikakken bayanin da wannan bawan Allahn ya yi bayan kama wannan babban malamin addini, inda shi yana gani lalle abin da aka ɗauka akan wannan malamin addini hakan ya yi daidai. Ya ce lalle idan ana yin hakan, duk wanda ya yunƙuro da ƙoƙarin ya ja da gwamnati, to a kama shi a dakatar da shi. Inda wasu kuma suke ganin a'a, hakan ba daidai ne ba, domin tun da aka kama malamin addinin yanzu kuna ganin a ƙasar Burkina Faso lalle masu zanga-zangar nan ba su daina abin da suke ba. Kuma yanzu wasu da dama suna ganin waɗancan da ake ma training, almajiransa da aka kama, ana ganin za su iya amfani da wannan dama idan suka mallaki wannan bindigogi, ya zamanto dama ne wanda kuma a ƙarshe za su iya zama 'yan ta'adda su kuma yaƙi gwamnati. To abin da wasu suke tsoro kenan. To amma dai a halin yanzu kowa zai zura ido ya ga yadda za a ƙarke tsakanin wannan babban malamin addini da kuma ita wannan gwamnatin ƙasa ta Ibrahim Traore, domin a ga shin wanne ne zai yi daidai, shin abin da aka yi masa yanzu shine daidai, shin koko shi abin da zai yi nan gaba shine daidai? Domin yanzu faɗa ne ake yi, ba a san wane ne zai fi ƙarfin wani ba, sai dai a zahiri ana ganin gwamnati ta fi ƙarfin kowa. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon da kai liking. Muna godiya sosai.